Allah shine yake turo da iska, fatuthiru sahaban. Wannan iskan, Allah ce sai ta je ta motsa girgije, ta kada hadiri. Fasuqnahu ila baladin mayyitin. Allah ya ce wannan hadiri sai mu kaɗo shi, mu koro shi zuwa ga gari da yake matacce, ƙasa da take matacciya, waje da yake bushashe. Allah ya ce fa ahyayna bihil arda ba'da mautiha. To sai mu rayar da wannan ƙasan bayan mutuwarta. Allah ya ce da wannan ruwa da muka zubar a wannan wajen. Jama'a, mun fahimta? Yadda muke zaune yanzu a daidai wannan lokaci, inda za ka je ka shuke gonarka, to ƙarshe ka yi asarar irinka, saboda ƙasar a ƙeƙashe take, a bushe take, a mace take. Idan Allah ya tashi rayar da ita, sai ya saukar da ruwa. Ruwa yana taɓa ƙasa sai ta farfado. Ruwa yana zuba a kanta sai ta farfado. Fa ahyayna bihil arda ba'da mautiha. Allah ya ce sai mu rayar da ƙasa da wannan ruwa da muka saukar daga sama bayan mutuwarta. Allah ya ce kadhalika nushur. Allah ya ce to haka ta da ku zai kasance baki ɗaya. Ba za a yi tashin alkiyama ba? Allah ya ce yadda ka ga ƙasa ta bushe, idan yanzu ka je ka shuka amfaninka ba zai fito ba. Idan aka saukar da ruwa, Allah ya ce ruwan na dukan ƙasa, ƙasan sai ta farfado. Yanzu duk iri da yake cikinta sai ya taso. Allah ya ce haka zan ta da ku ranar tashin alkiyama. Allah ya ce haka zan ta da ku. Kaga dai magana yana ta maimaituwa akan maganan tashi. Magana yana ta maimaituwa akan maganan tashi. Malam, wallahi Allah ya mana gata kuma ya ba mu dama. Yau rayuwar da muke cikin nan dama ce ko ba dama ba ce? Wadda yanzu aka je aka bisne shi a kabari, shi nashi ta ƙare, kawai zai jira hisabi ne da sakamakon aikin da ya yi. Amma kai kana da dama yau, duk saƙon Allahnka kana da dama yau duk ka tuba. In ka tuba kuma Allah zai yafe ma. Dama ce ko ba dama ba ce?
ومن أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Allah ya ce wa man yaksib khati'atan aw ithman, duk wanda ya je ya aikata wani mummunan aiki ko ya aikata sabon Allah, thumma yastaghfirillaha, sannan sai ya nemi gafaran Allah, yajidillah gafurar rahima. Allah ya ce zai haɗu da Allah ya yafe komai da komai. Dama ce. Kaga waɗannan ayoyi da muke karantawa dama ce. Allah ya ce yadda kaga ka fahimci yadda ruwan sama yake rayar da ƙasa, idan Allah ya zubar da ruwa a bayan ƙasa, Allah ya ce to haka kuma duk za a tada ku ranar alkiyama. Za a tashi ko ba za a tashi ba? Shi yasa a suratul Fussilat ya ce wa min ayatihi
آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير.
Allah ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah, dalilai da suke nuna Allah shine Allah, shi ya cancanta a bauta mishi shi kadai ba abokin tarayya. Annaka taral arda khashi'atan, Allah ya ce kakan ga ƙasa ta bushe ta ƙeƙashe. Fa idza anzalna alaiha alma, Allah ce da zaran mun saukar da ruwa akan wannan ƙasar, ihtazzat, Allah ce sai ta ɗan motsa, wa rabat, Allah ce sai kaga tana kumbura, ta yi rai kenan, ta farfado. Fa idza anzalna alaiha alma, Allah ce da zaran mun saukar da ruwa akan wannan kasan, ihtazzat, Allah ce ƙasar sai ta motsa, sai kaga tana tsatsagewa, tana fashewa, wa rabat, tana kumbura. Allah ce innal ladhi ahyaha, wadda ya rayar da wannan ƙasar ta.
Ta farfado, la muhyil mauta. Allah ya ce wallahi zai rayar da matattu. Zai iya ko ba zai iya ba? Innahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komai. Fa idza anzalna alaiha alma'a ihtazzat wa rabat. A suratul Hajj ya ce wa ambatat min kulli zawjin bahij. Allah ce muna saukar da ruwa a bayan ƙasa, sai kaga tana motsawa. Wajen motsawan ne zaka ga tana tsatsagewa. Wa rabat, Allah ce ta kumbura. Wa ambatat min kulli zawjin bahij. Allah ce sai kaga tana fitar da dukkan nau'in shuke-shuke masu ban sha'awa. To Allah yana da tabbatar mana da cewa akwai tashi, akwai tashi. Za mu kwanta, za mu tashi. Allah ya ce kazalikan nushur. Allah ya ce kamar haka Allah zai ta da bayi baki ɗayansu a ranar alkiyama. Ka san ko jarrabawa ne aka ce maka akwai jarrabawa gobe, ai gaya maka ake ka shirya. To Allah ya ce za a tashi. To labarin za a tashi labari ne kawai mu ji mu wuce? Ai labari ne mu shirya. Malam, wallahi ka shirya mu haɗuwa da Allah, ka shirya mu haɗuwa da Allah. Kar ka yi jinkiri, kar ka ɓata lokaci, ka yi shirin haɗuwa da Allah, ka yi shirin haɗuwa da Allah. Za a haɗu ko ba za a haɗu ba? Za a haɗu. Ka yi shiri na haɗuwa da Allah. Yana daga cikin shiri da za ka yi na haɗuwa da Allah shine, malam, kar ka manta dalilin da yasa Allah ya halicce ka. Kar ka manta dalilin da yasa Allah ya halicce ka shine don ka kaɗaita shi da bauta. Kar ka dinga manta wannan dalilin da yasa kai wani Allah ya halicce ka, ya ƙirƙiri halittar ka, ya samar da kai, shine don ka kaɗaita shi da bauta, shi kaɗai, ba abokin tarayya. To a rayuwarka in kana ƙoƙarin shirin haɗuwa da shi, to wannan manufan ta zama ita ce lamba ta ɗaya a rayuwarka. Kar ka yi wasa da addini. Dalilin da ya sa Allah ya halicce ka shine don ka kaɗaita Allah da bauta, don ka kaɗaita Allah da bauta. Allah kaɗai ake bautawa. Wa haqqullahi alal ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Hakkin Allah akan bayi shine bayi su bauta ma Allah shi kaɗai ba tare da sun yi tarayya da shi da komai ba. Ka bauta ma Allah shi kaɗai, kar ka haɗa Allah da wani wajen bauta. Ba a bauta wa mala'iku, ba a bauta wa annabawa, ba a bauta wa manzanni, ba a bautan shehunai, ba a bautan waliyai. Allah kadai ake bautawa. Duk inda ka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, har da su Sayyidina Abubakar da Umar.